Masoya da dukkanin al'umma a godiya Allah. Kuma siyasa muna nan muna ciki. Abin da yake dai akwai ni daga ɓangare na, na ɗauki siyasan nan kamar wa 'yan bal ne za su je team su je su yi wasa a can, yau a cinye su, gobe su cinye, haka muke tafiya. In ka ga rigima sai dai wani ne ya jawo. To alhamdulillahi gashi ana ta samun nasara. Kwankwasiya kullum daraja take yi, ba ma a Kano ba. Yau ɗin nan in ka zaga jihohi za ka je ka tarar da masu jajayen huluna ko ina suna yawo, har ƙasar Inyamurai, har ƙasar Yarbawa, duk inda ka je suna nan masoya wanda suka gane, kuma kullum ƙaruwa ake, kullum daraja ce take faruwa. Kuma kullum muna gaya mutane Kwankwasiya ƙarfinta talakawa, matasa da mata. Ba wai high table ba, kar ka dubi manya-manyan sunaye. Ina manya-manyan sunaye ne za mu ci zaɓe a Kano? A manya-manyan sunaye da kusan zero za mu ci. Amma ka duba a gani fa inda mutane suka to, ba kuɗi, babu local government, babu state government, babu federal government, babu komai sai Allah, sai mutanen nan waɗanda suka yi imani da cewar in Kwankwasiya ta ci za a gyara jiha, in Kwankwasiya ta ci ilimi zai dawo, ruwan sha. Ka dubi dai famfunan nan, manya-manyan pipe da muka kawo jihar Kano. Wasu mun binne tun daga Fanshekara mita guda kaurinsu har zuwa Goron Dutse. Wasu mun ɗauka tun daga dam wanda yake Bichi har zuwa Tsanyawa. Nan gashi mun ɗauko bypass ɗin nan, muna so area nan gabaki ɗayan wadata ta da ruwa. Mun ɗauko ta tun daga Tamburawa, muka zo muka biyo bypass hanyar Wudil, muka kawo hanyar Hadejia. Mutane sun ki kula shi, ba ruwa ba kuma sai maganar sarauta suke yi. So sai a bai da sarki, za a raba sarki, za a raba jihar Kano, kowa ya tafi Allah tsine. Ba so. Ina gaya maka ni dan siyasa ne, da ana so ni ma sai in tafi in je in ce ina so dan kar in yi bakin jini. Amma mutan Kano ba sa so. Saboda haka wannan abu ne wanda aka yi shi tubalin toka, an yi shi a da bai aiki ba. Ballantana yanzu mu da muke fagen, yayyenmu ne da iyayenmu a wancan lokaci suka rugurguza abin. Yanzu kuma mu ne a lokacin fagen nan na siyasa, kuma siyasa ce su ba su iya ba. Sun yi ɗauko gware tsakanin 'yan uwa da 'yan uwa, 'yan local government da 'yan local government. Misali ni ina son sarkin Ƙaraye ko hakimin Ƙaraye, ina son Ƙaraye masoya ne da sauransu. Yanzu shi zuwa zai fai musu hakimai. Duk faran da ya musu wannan hakimai, hakimin Ƙaraye shi na sarki, an yi masa fafa lolo. Muna zuwa duka ɗaya, ina gaya maka, sai dai ka ji rauna suna yawo, mutum ce zai gudu ta da kafarsa ya je ya faɗi. Ina gaya maka ka kiyaye mu, mu ne shagon duka a siyasar Najeriya, ballantana ta Kano.
Ko tsimi ne motsa ne ne, Your Excellency, eh? Tunda a farkon hirar tamu kayi batun cewa akwai abubuwan da kake duba, kai ma ko a yanzu zaka iya mana kuka. To kaga tunda tsimi ya motsa yanzu an shige magana kuka. Akwai magana da ko ranka bai so ba, mu saboda hakkin masu saurare sai mun sake dama da ita. Batun an maka ritaya siyasa a jihar Kano, shi yasa abin yake cin ka a rai. Wataƙila irin wannan hirar ma dalili ce ta sa ka sake gayyata mu irin
Lalle gara da kace hira. Kai da kace da ni ana nema na za ba ni vice president.
A Kano, a Kano, A Kano.
Eh? A Kano.
Ritayar siyasa.
A yanzu na girma, ni ba dan siyasa. Bari in gaya maka. Ran nan wasu suka zo suka ce da ni wai mutane ina jin haushi, Abba zai zo ya ɗauki Kano, zan yi wane ne, ni bana goyon bayan wane ne huluna an sa Abba ba a sa Kwankwasiya ba. Nace maza maza ku ɗauko min hula. Aka samo ta ba su da ita ma nan, ina jin ko mai bulala ne je ɗauko min a mota. Na zo na sa ta, na ɗaga hannuna na victory. Aka ɗauke ni hoto, nace ku baza maza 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 ku baza shi. Ai ni neman mai ɗaukar Kano nake yi. Wannan tunkuzan ma da ya samu ya riƙe min Kano. Me zai kawo ni Kano ma har na hira da ku yanzu? Menene yanzu in ce na hira da ku ma? Ai shi zai hira da ku akan jihar Kano. Siyasa ta yanzu lalura ce ta dawo da ni ai. Ai ni yanzu abban Allah ya bashi Kano ya riƙe ta. Me zan zo sai dai yanzu in gaishe ku, in za yan azumi ku zo ku mu sha ruwa, wane ne mu yi waye? Ni fa ina zaune yanzu a Kano, ko a nan din ma yanzu suka tafi hotel. Yan Enugu sun zo su gaishe ni. Ina Bajari ba gaishen ba daga Sokoto? Ina Kabiru daga Gombe, ko dubu sun fita ne? Duk sun zo nan muna tare da su. Ya? Ka gani? So duk abin nan na wuce yanzu, girma ne a yi da Kwankwasawa da nake. Har muka zo muna neman Madobi local government, muka sa tip da area da ya take da suna speedometer, muna neman ina ne santa waye lokacin dan siyasar Madobi ne ni. Har muka zo constitutional conference lokacin nan da Dala Lokacin ba a yi Gwale ba, mu muka fito da Dala da Kura, aka muka shigo da Garin Malam a Constitutional Conference da sauransu da sauransu. Ai yanzu girma na da daraja ta ya wuce in zo in yanzu in ba dan lalura da aka samu ba. Ai neman wanda zai riƙe nake yi, kuma in Allah ya yarda na samu su riƙe ni kuma in yi gaba. Haka rayuwa take.
A wannan gaba da kalamanka a kwanakin baya muka ji kana cewa kai ne sarkin siyasa a jihar Kano. Yau mun ji gwamna yana cewa shi kuma shine uban kowa a Kano. Ta yan ƙwallo an yi wani kenan.
To, uba iri-iri ne, akwai uba na halaliya na aure, akwai shege. Ban san wanda yake nufi ba, ni dai na sani in ya ce uba ne, to ni ban ga hanyar don bai ba ta halaliya ba ce, ta ina zai kira su kansa uba? Ai ba uba ba ne. Inda ya ce jiya shi uba ne sai in yarda. Amma fa ni a guna haram fa yake ci, haramiya yake yi, bai ci zaɓe ba. Zamani ne Allah ya kawo mu, kuma a irin wannan zamanin ba kuma za a zauna lafiya ba. Ina tabbatar maka duk irin wannan ita ce take kawo masifu. Ku kura mutane, ku tatsile su, ku matse su, ku sa su a cikin kwana. Tun suna haƙuri, tun ana ba su haƙuri, su da kansu wata za su fito su yi rigima. Saboda haka wannan hira ce ta rashin ganewa. Kuma kamata inda suna da daraja ya ji kunya. Abubuwan da yake faɗa babu daraja a ciki. Kowa ya san ba gaskiya ba ne. Sai mutum ya zo ya faɗa, yaro jikanka ma ya san ba gaskiya kake faɗa ba. Me amfanin girma irin wannan? In ka ga ana son ka ane maka tafi sai ka yi. Ai wasu ma sun ce constitutional conference, I mean kotu, in je Supreme Court, a yi waye, a yi waye, in ci gaba da na daɗe rabona da gwamna, in yi wannan kashi na biyu, na ce ba za ni ba. Wasu nake son su taso, ba so nake ta zama a Kano shekara da shekaru har in zo abin nan ba. Akwai damammaki da yawa. Kuma wa'annan matasa da suke taimaka mana shekara da shekaru, so muke muga sun girma. Kuma shi yasa ma muka sashin ya girma. Amma saboda zuciyar ba kyau, abubuwa suka zo suka dabaibaye suka lalace. Mu da muke son sa dole ya zo ya mai da mu makiya. In ka tambaye shi me yayi, me aka yi masa? Ni na wuce makwangila, ban aika ma da mutum ɗaya na ce je ka sa shi ba. Wannan ma da ya hau ba zan aika ma da wannan ma ta haramiya mu ce ma ba ma wanda ma ya naɗa da dogon kara ma ba zan taɓa shi ba. Domin duk gayyar ɗaya ce, haramiyan ce. Amma mutane yanzu sun yadda su mai da haram halak. A haka muke. Su ba za su zauna lafiya ba, ko mutane ba za su zauna lafiya ba, kuma ba za su zauna lafiyan ba ne don mutane ba su zauna lafiya ba. Ba yanda za ka kai gwamna ko mai arziki ko mai mulki ko wani abu ka tatsile mutane ka zaci kai za ka tafi ka je kai bacci. Ba za ta yi ba. Kuma a haka muke ciki yanzu a jihar Kano, ko muna fatan Allah ya kawo mana gyara, domin abubuwan da muka sa a gaba yanzu akwai haɗarori da yawa. Haɗarin ya yi yawa, domin duk inda muka sani na sassautawa a samu tattalin arzikin ƙasa i kyau, mutanen nan saɓaninsa suke. Duk inda ake a zauna lafiya, a yi bacci, ka rufe idonka ka yi bacci a gidanka, saɓanin haka ake. Duk inda ake aje a yi ilimi, a yi waye, a yi wa, saɓanin haka suke. Sai na za a zauna lafiya.
To, Your Excellency, wani abu da kowane jagora yake buƙata shine idan ya ce a yi nan, a yi nan, idan ya ce a bar nan, a bar nan. Idan ka kalli misali a wasu yankuna a nan Najeriya, jagora guda ɗaya idan ya yi magana ɗaya, to nan kowa yake bi. To a irin wannan tsari mu a nan yankin arewacin Najeriya, kamar shugabanni irin ku, ana ba a ga maciji, wane ya faɗa nan, wane ya faɗa nan. Misali, kana ganin cewar yaushe yankin arewacin Najeriya zai dawo daidai da waɗancan abokanan zaman wanda mutum guda idan ya ce abu nan sai abu nan?
Kai abin da kai baka gane ba shi ne babu wani mutum a duniya a fagen siyasa da zai ce kowa da kowa in ya faɗi magana zai ɗauka. Amma abin da muke magana majority ai. Majority ba da 30,000 da ɗoriya mun haɗa mana da gama gabaki ɗaya, saboda 30,000 muka kada su, ba a sa gama ba 26,000. Inda ake siyasa ta gaskiya mun ci zaɓe. Kai ko da 6,000 ne, kai ko ba a Sokoto na jin ko ɗari da ɗoriya ne, ai mutum ya ci zaɓe. Babu wani mutum a Najeriya ko ma a duniya wanda yake zai ce ai a to me yasa ake jam'iyyu da yawa? Ai ba sai a yi guda ɗaya kowa ya faɗi yadda yake sa abin nan. Ai shugabanci kenan.
Ai yanzu mu a jihar Kano sai mu gode wa Allah, domin in mun ce gashi ba wasu daga cikinsu ba raina Abba suke ba. Allah kuma soya da dukkanin al'umma a gode wa Allah. Kuma siyasa muna nan muna ciki. Abin da yake dai akwai ni daga ɓangare na, na ɗauki siyasan nan kamar wa yan bal ne, za su je team su je su yi wasa a can, yau a cinye su, gobe su cinye, haka muke tafiya. In ka ga rigima sai dai wani ne ya jawo. To alhamdulillahi gashi ana ta samun nasara. Kwankwasiya kullum daraja take yi, ba ma a Kano ba. Yau ɗin nan in ka zaga jihohi za ka je ka tarar da masu jajayen huluna ko ina suna yawo, har ƙasar Inyamurai, har ƙasar Yaraba, duk inda ka je suna nan masoya wanda suka gane. Kuma kullum ƙaruwa ake, kullum daraja ce take faruwa. Kuma kullum muna gaya mutane Kwankwasiya ƙarfinta talakawa, matasa da mata. Ba wai high table ba, kar ka dubi manya-manyan sunaye. Ina manya-manyan sunaye ne za mu ci zaɓe a Kano? A manya-manyan sunaye da kusan zero za mu ci. Amma ka duba a gani fa inda mutane suka to ba kuɗi, babu.